To kai akwai wani nadama da kake na wannan abin da ka aikata?
Gaskiya ofisa, a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna. Dalili na gaya musu gashi gashi su daina, ba su daina ba. Wannan dalilin shi ne ya jawo har na ji na hawa kana iya aikata musu wannan abu.
Wai takamaimai ma mutane za su zo su ce wai me suka yi maka kaje kai wannan abin?
Shi ne ofisa, yanzu na gaya ma ga surutun da suke min wanda na ce musu ba na so su daina.
Surutun me?
Kuma ba su daina ba. Ga na gaya ma idan yanzu ko sallah zan yi, in zan shiga masallaci sai suna min wani surutu wanda yake su suka san da inda suke tsara abin su, ni ba sani ne ba, amma su suke tsarawa.
Kamar wannan wani irin surutu?
Na kuma Eh, akwai wani maganganu da suke shiryawa wanda in ka sake ko sallar zaka shiga ma ba za ka iya shiga ɓangaren.
Da waye da waye a cikin su suke maka?
Gaskiya ofisa, ba ma iya unguwar ba ma, amma gaba ɗaya unguwar nan da kan babba ko yaro babu wani wanda baya ma wannan abu.
Baka tunanin cewa wannan abin da kai kayi wa waɗanda ma basu ji ba basu gani ba?
Ai ofisa, duk na unguwar nan ne kuma babu wanda bai wannan abun.
Har da yara fa a cikin su.
Dukkan su har yaran.
Menene sunanka?
Shafi'u Abubakar.
A ina kake da zama?
A garan.
To kai me kai ka aikata wannan aika aika? Gaskiya za ka gaya mun.
Ofisa, na ga wallahi akan wannan dai maganar da suke min.
Wani magana?
Irin wannan surutun da suke min na wanda idan ka sake ko ruwa za ka sha ba za ka iya sha ba, ko zama za ka yi ka sake ba za ka iya zama ba. Kuma na gaya musu a daina amma ba su yadda ba.
To amma kai ka taɓa kaiwa ƙara kotu?
A ban taɓa kaiwa kotu ba.
To wani abin da suke maka kai, to me kai ka ga yin wannan abu? Ka san cewa ba su kaɗai bane a wurin.
To ni dai na san su ne ummul aba'isin, saboda tun suna ɓoye min abin har ya fito ya bayyana.
To ko dai kana da matsala na ƙwaƙwalwa haka a ce, ko kana da ɗan aljanu haka?
Haka mai bi za ta iya kasancewa.
Kana shaye-shaye?
A.
To ba mu labarin da asuba ɗin ya kai, a ina ka samu abin, ya kai, duk abubuwan da kai nake so na ji a taƙaice, ina aiki.
Jiya na je na siyo da daddare mai a gidan mai.
A wace irin jarka?
Ba jarka ba ne.
A menene?
A cikin mashin ne.
Ok, to ina jin ka.
Yawwa, shi ne da na siyo na zo shi ne na canja shi, na cire shi daga cikin nan, na mai da shi cikin jarka.
A wace irin jarkar ka saka?
Wata jarka ce da ita tafi galan kuma ita bata kai babba 25 ba dai. Karama wata ɗan medium ne da haka.
Fetur ɗin na nawa ka siyo?
Na 7,000 ne.
To ya kai da shi, ba mu labari ya kai da shi, me ka ɗauka kuma ka je ka kunna ɗin ka, ina so in ji ne a taƙaice za ka gaya mu.
Eh, shi ne a cikin roba na zuba shi. Da na zuba shi a roba shi ne na zo bakin wurin da shi na zo na sa a shana a ciki na zuba.
Ya ka zuba ɗin, jefa galan ɗin kai, ya ka kunna, so in ke na jaye.
Ba galan ba, a roba, a roba ba.
Eh, to ya kai jefa ta kai cikin masallacin ko kuma ya kai ko ina so
cire shi ne daga cikin ba jefa ta ba, watsawa ne.
Na.
Zubawa ne daga waje.
To ƙofar masallacin da taga ya kai da su?
Kofan a buɗe yake, taga kuma ai ba ta ɓangaren taga ba ne.
To kai me ya same ka?
Ofisa, abin da suke da na gaya musu ba su yarda ba shine kawai ya haddasa wannan ba.
Kai ɗin ka ƙone ko baka ƙone ba?
Ni ma na ƙone.
To kai akwai wani nadama da kake na wannan abin da ka aikata?
Gaskiya ofisa, a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna.
Saboda nadama ba.
Dalili na gaya musu gashi gashi su daina ba su daina ba. Wannan dalilin shi ne ya jawo har na ji na hawa kana iya aikata musu wannan abu. Amma ni ko ni a tunanina a baya ba zan taɓa tunanin zan iya aikata musu irin wannan abu.
Kana da aure?
A.
Ka taɓa aure?
A.
Kana da wacce zaka aura?
A yanzu dai babu.
Me sana'anka?
Keke napep.
Ilimin addini da na boko fa, me matakin ilimin karatun ka na addini?
Na yi a makarantar Islamiyya, ko a makarantar allo zan ce.
Karatun boko fa?
Na yi secondary school.
To kai yanzu wannan abu da ka aikata, akwai wata nadama da kake na wannan abin da ka je kai?
Gaskiya ofisa, a yanzu dai babu.
Wai takamaimai ma mutane za su zo su ce wai me suka yi maka ka je kai wannan abu?
Shi ne ofisa, yanzu na gaya ma ga surutun da suke min wanda na ce musu ba na so su daina.
Surutun me?
Kuma ba su daina ba. Ga na gaya ma idan yanzu ko sallah zan yi, in zan shiga masallaci sai suna min wani surutu wanda yake su suka san da inda suke tsara abin su, ni ba sani ne ba, amma su suke tsarawa.
Kamar wannan wani irin surutu?
Na kuma Eh, akwai wani maganganu da suke shiryawa wanda in ka sake ko sallar zaka shiga ma ba za ka iya shiga ɓangaren.
Da waye da waye a cikin su suke maka?
Gaskiya ofisa, da yawan su gaba ɗaya, ba ma iya unguwar ba ma, amma gaba ɗaya unguwar nan kab babu wani daga kan babba ko yaro babu wani wanda baya ma wannan abu.
Kana nufin wanda suke masallacin nan da ka samu da waye da waye a ciki kuma kake suke maka a ciki?
Gaskiya ba zan iya shaida da waye da waye ba, amma dai
To amma kai baka tunanin cewa wannan abin da kai kayi wa waɗanda ma basu ji ba basu gani ba?
Ai ofisa, duk na unguwar nan ne kuma babu wanda bai wannan abun.
Har da yara fa a cikin su.
Dukkan su har yaran. Ai suna gaya min, suna koya min na ƙananan yara da nawa, duk ina jin suna gaya min su daina ba na su, amma sun ƙi yadda.
Ka san hukuncin wanda ya aikata irin wannan abin da kai?
Eh, ka faɗa ofisa.
A tambayar ka nake, ai ka sani?
A.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Ranar 15 Ga watan 5 na wannan shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 5:20 na asuba, mun sami kiraye-kiraye akan cewa wuta ta tashi a wani masallaci da ke ƙauyen Gadan, ƙaramar hukumar Gezawa a nan jihar Kano, wanda kuma daidai lokacin ana gudanar da sallar asuba, inda mutane da yawa suka samu raunuka. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usainu Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da fada da cikawa, ita da dakarun 'yan sanda wanda suka ƙware wurin bincike akan duk da ya shafi abin da yake tashi kamar na bom da sauransu, a ƙarƙashin jagorancin CSP Haruna Ismail da kuma DPO na Gezawa CSP Haruna Iliya, tare da basu umarnin a gaggauta zuwa wannan wuri don ganin cewa an yi abin da ya kamata. Wanda bayan sun je wannan wuri aka toshe ko'ina, kuma aka kai ga nasarar wato ceton mutane 24, aka garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda kuma yanzu haka an kwantar da su. A ciki akwai wato manya guda 20 da kuma yara guda 4. Daga bincike da aka gudanar na ƙwararru na farko a wannan wuri, an gano cewa wannan wuta da ta tashi wato wuta ce da aka sata ta hanyar jefa wato fetur, wanda kuma wanda ake zargi a mai suna Shafi'u Abubakar, ɗan kimanin shekaru 38 da ke wannan gari, wato an kama shi, wanda kuma ya tabbatar da cewa shi ne ya je siyo fetur a gidan mai ya saka kuma a wata roba ya zo ya watsa a masallacin ya kunna wuta, wanda ta dalilin hakan shi ma hannayensa guda biyu sun ƙone. Zuwa wannan lokaci dai Shafi'u yana hannun 'yan sanda, wanda kuma bayanai da rahotanni sun nuna cewa ya aikata hakan ne biyo bayan wato rigima ta cikin gida ta harkar rabon gado ta sa shi aikata wannan aika-aika. Zuwa yanzu yana hannun 'yan sanda kuma ana kan gudanar da bincike. Duk abin da aka binciko za mu sanar da ku yadda ake ciki. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel.